Wani malami ya yi wa 'yan Kannywood wankin babban bargo. An sace mutane sama da 200 a Zamfara. Wani matashin malami kuma ɗan Izala ya fito a fusace ya sauka akan kafatanin 'yan Kannywood maza da mata, yara da manya, inda ya musu abin da Hausawa ke cewa wankin tatas, wankin babban bargo.
Ban san lalatattun mutane ba, 'yan iska marasa tarbiyya, masu koyar da rashin tarbiyya, masu koyar da ɓarna irin 'yan fim. Allah ya tsine muku albarka.
Magana cewa ni Baban Hayatu in bar fim ma watakila bai taso ba, don ko na bari kana kallo na a Baban Hayatu ɗan fim ɗin nan za ka kalle ni.
Shi dai wannan fusataccen matashin malami ya wallafa wannan kakkausan saƙon nasa ne akan shafinsa na sadarwa, wanda kuma kowa ya san cewa ba wannan ne karo na farko da malamai ke aika wa 'yan Kannywood irin wannan saƙo ba. Malamai sun sha aika irin wannan saƙon zuwa ga masana'antar, musamman ma malaman Izala.
Ban san lalatattun mutane ba, 'yan iska marasa tarbiyya, masu koyar da rashin tarbiyya, masu koyar da ɓarna irin 'yan fim. Allah ya tsine muku albarka. Kun ci amanan addinin musulunci, kun karantar da ɓarna, kun nuna cewa tarbiyya kuke karantarwa a halin cewa kun san ku 'yan iska ne ba masu tarbiyya ba. Mace ta fito kirjinta a waje, duwawunta a waje, tana bayyana tsaraicinta, tana wasa da ɗan uwanta namiji baligi ba muharraminta ba. 'Yan iska ku zo ku ce tarbiyya kuke karantarwa. A gidan uwarwa aka taɓa koyar da wannan irin tarbiyya? A gidan uwarwa aka taɓa karantar da wannan tarbiyya? Ku zo kuna kalubalanta abin da annabi ya karantar. Annabi ya hana abu ku aikata ku ce tarbiyya kuke karantarwa. Annabi ya zo da abu, musulunci ya karantar da kai, ayan alkur'ani ta tabbatar maka cewa sai ka sa tufafi, kin lulluɓe jikinki, kin saka hijabi. Musulunci ya tabbatar da haka. Amma ku saboda fasikai ne, 'yan iska ne, kun raina Allah, sai ku zo kuka ɗauki littafin Allah ku ce ba za a yi aiki da shi ba. Ku kalubalanci littafin Allah. Bayan kun kalubalanci littafin Allah kuma ku zo kuku nasabta kanku da littafin Allah, wai ku ce da shi kuke koyi. Wallahi ƙarya kuke, wannan barna ne. Kuma lallai kun ci amanar addinin musulunci, kun koyar da mummunan tarbiyya, kun koyar da barna, al'umma sun koyi barna a wurinku kuma da sunan tarbiyya. Wala da ku je ku yi bayani a gaban Allah, ku ci gaba da mutuwa akan barnar. Ai kun ga irin mutuwan da kuke, mautul fuj'a kuke, ba kwa sanin cewa ba kwa shirya mutuwa, ba wani jinya, ba wani rashin lafiya, balle ka ce zaka samu daman da zaka tuba. Kwatsam kuna taso a wurin aiki sai ka ji mutum ya mutu. Amma saboda 'yan iska ne ku fasikai, ba kwa duba baya, baya zama muku aya, ba kwa yin tunani, shi yasa kuke ta zama 'yan iska lalatattu, kuke ta mutuwa a haka. Allah ya kamata ku ɗauki izina kuna da hankali. Allah ya tsare mu da wannan lalatacciyar barnan da kuke aikatawa da sunan tarbiyya. Allah, kun ci amanan addinin musulunci, kun cutar da kanku, kun cutar da rayuwanku, kun cutar da al'umman musulmi, kun cutar da addinin Allah. Wannan laifukan da kuka yi, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Ku tanadi amsa da ku ba ma Allah.
A gefe guda kuma, a wata hira da shafin Fact News suka yi da wani tsohon jarumi a masana'antar Kannywood, wanda har yanzu kuma ana damawa da shi a masana'antar, wato Baballe Hayatu. A cikin hirar Baballe Hayatu ya faɗa cewa shi fa babu zancen yaban masana'antar Kannywood a cikin rayuwarsa. Ma'ana dai shi da Kannywood mutuka raba takalmin kaza, yana nan daren dam ba inda zai je.
Magana cewa ni Baban Hayatu in bar fim ma watakila bai taso ba, don ko na bari kana kallo na a Baban Hayatu ɗan fim ɗin nan za ka kalle ni. So kaga ban bari ba kenan. So fatan mu dai kawai Allah ya ci gaba da tarfa garin mu nono, ya ci gaba da ba mu yadda za mu, ya ci gaba da buɗo mana hanyoyin alkhairi na halak na halak a rayuwa.
To Baballe Hayatu, tabbas an daɗe ana damawa da kai a cikin masana'antar Kannywood. Shin menene sirrin?
A kullum in zan yi aiki ina ɗaukarsa kamar ranar da zan fara aiki ne. Ma'ana in dai har kana abu ka zama serious, sai Allah ya tallafa maka.
An ce komai na da irin nashi ƙalubalen. Shin kai ka samu ƙalubale musamman lokacin da ka fara fim?
Gaskiya an samu, amma ba a gida ba, a ita kanta masana'antar. Ba zan manta ba, akwai mutum biyu producers a Kannywood. In na kira sunansu an san su. Su ne mutane da idan akwai mutum biyar da suka fi morata a Kannywood, wallahi suna daga cikin na farko guda biyu. We are very close.
Duk abin su ina kan gaba, duk abin da zan assistant ɗinsu idan ya shafi ɓangaren aikinsu ko taimakon su ina kan gaba. Amma su ne mutum na farko da suka fara guduna suka cire ni a fim. Ban taɓa faɗawa duniya ba, amma yau na faɗa. Duk wani mutum babban ɗan kasuwa ne da lokacin su suke juya masana'antar. Idan yana da ɗan wani suna da grudges da kai ko kai musu ba daidai ba, sai su fito da wani abu da ya za a yi su nakasa ka a cikin harkar. A lokacin na fara ƙoƙarin yin producing, sai na ɗauki kayan sai na buga da kuɗina da komai ne producing na je na kai masa. Kuma in aka je ka kai kaya kasuwa, duk wanda ya sani a shekarun baya daga 2 weeks ake fara biyan mutane kuɗi. Sai ce mun ya karɓa, kaya sun masa yawa, sai ce to, amma ya ce mun zai karɓa, na ce to ba matsala. Sai ce mun amma ba zan dawo in karɓi kuɗi ba sai bayan wata 6. Ya za ka ce min ni wata 6, musamman yanzu ni da na fara ƙoƙarin kafuwa harkar wannan producing da marketing? Sai ce shi sai bayan wata 6. Sai shi sai na ji kowa na ce mashi gaskiya a'a, sai ya min irin gatsan nan, to sai dai ka ɗauka yanka. Na ce fine, na ce a ɗora 'yan dako su ɗaukan min kayana. Waya shi wannan abun ya masa ciwo. Daga baya na ringa ji. Sai ce wani yaron mu zai ciwo mutunci, sai na yi maganinsa. So lokacin babban mutum ne, yana da yara da yawa a kasuwa kuma yana faɗa a ji. Sai ce to yadda za a yi mu nakasa yaron nan a cikin harkar nan tun da ya min rashin kunya. So sai fara bin producers da masu yin fim, sai ke cewa kar a saka ni a fim, kar ku saka shi a fim, in kun saka shi a fim ba za a siya ba. Su kuma producers a lokacin na Kannywood, saboda ba su da wani gurin kai fim sai gurin su, ko kuma su ma su za su ba su kuɗi su fim, sai abin da suka ce musu, sai ringa biya, sai ringa faruwa. Yau an gama da wannan suka gaza successful, wani ya fara rigima da wani ko yana da dan matsala da wani akan aiki, shi ma sai ya yi masa. Kusan kowa sai da ta shafe shi. So alhamdulillahi wannan shine kusan ƙalubalen da zan iya faɗa na facing. Akwai wasu, amma dai alhamdulillah wannan tsakanina da Ubangiji ne ya sani.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda wato masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da mutane sama da 200 a jihar Zamfara, inda suka sace su suka kutsa da su cikin dokar daji. Arewacin Najeriya dai kullum jami'an tsaro na cewa ana samun ci gaba akan magance matsalar tsaron, wanda kuma kowa yana gani cewa abin da jami'an tsaron suke faɗa daban, abin da kuma ke faruwa a zahiri daban. Tunda suna cewa ana samun sauƙi, ana magance matsalar tsaron, amma a zahiri ba a ganin wannan sauƙin. Hasali ma matsalar ƙara ta'azzara take, ƙara lalacewa take. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Ƙauran Namoda ko kuma a ce Birnin Magaji a jihar Zamfara, mai suna Honorable Aminu Sani Jaji, ya ce 'yan ta'adda sun sace mutane a mazaɓarsa mutum sama da 200 a cikin makonni 2 da suka gabata. Ɗan majalisar ya ce a garin Banga kaɗai ta jihar Zamfara, 'yan bindiga sun sace mutane 60, daga bisani kuma suka kashe 10 daga cikinsu. Bayan 'yan uwansu sun kasa biya musu kuɗin fansa naira miliyan 30 da 'yan bindigar suka nema. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan Allah yaushe ne za a fara ganin mahimmancin rai na ɗan adam a arewacin Najeriya? Domin a ƙasashen da aka ci gaba, idan haka kawai wasu mutane suka kashe wani mutum a bisa zalunci ba tare da haƙƙi ba, za ka samu kaso 70 zuwa kaso 80 na 'yan ƙasar babu wanda zai yi bacci, ba wanda zai samu sukuni, ba wanda zai samu nutsuwa, har sai kowa ya tabbatar da cewa an kamo waɗannan mutanen da suke zaluncin an yanke musu hukunci, sannan hankalin mutanen ƙasar zai kwanta.